Kimanin dala miliyan 460 da gwamnatin Goodluck Jonathan ta ranto don saka kamarorin tsaro da ake kira CCTV a Abuja, dole mu yi bincike kansu. Matsayar Majalisar Wakilan Najeriya kenan kan rancen dala miliyan 460 da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta karɓa daga ƙasar China domin saka na'urorin CCTV a Abuja. Wannan na zuwa ne bayan ƙudurin na gaggawa da ɗan majalisar Amobi Ogah daga jihar Abia ya gabatar a zaman majalisar na ranar Laraba. Ɗan majalisar ya bayyana cewa an karɓi bashin ne tun shekarar 2010 domin sanya na'urorin tsaro a manyan wurare na Abuja, amma har yanzu aikin bai kammalu ba duk da cewa ana biyan bashin rancen. Oga ya ƙara da cewa lamarin na da muhimmanci a sake dubawa ganin yadda matsalar tsaro ke ƙaruwa a birnin Abuja. Jaridar Punch ta ruwaito cewa a baya, majalisar ta tara a shekarar 2019 ta tambayi ma'aikatar kuɗi kan matsayin aikin, inda tsohuwar ministar kuɗi Zainab Ahmed ta tabbatar ana biyan bashin amma bata bayyana yadda aka kashe kuɗin ba. Haka zalika, binciken zai taimaka wajen gano inda kuɗaɗen suka tafi da kuma dalilin da ya sa aikin bai aiwatu ba, duk da rancen da aka karɓa shekaru fiye da 10. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.